Ce ka ce.
A kashin kashe dai kotun da ke sauraron shari'a zargin ta'addanci na Nnamdi Kanu ta same shi da laifin aikata zarge-zarge guda bakwai da ake yi mar. Duk da tambotsai da ya nemi ya tada a kotun, kotu ta ce a fita da shi, tana iya yanke hukunci ko ba shi.
Jim kaɗan bayan tayar da tambotsai na shugaban 'ya'yan ƙungiyar nan ta haifar Mazi Nnamdi Kanu da kotu ta ce a yi mata waje da shi, za ta iya yanke hukunci babu shi, sai kuma gashi an ji kotun ta yanke masa hukuncin ɗaure rai da rai a gidan kirikiri. Can kuwa sa'o'i kaɗan da aka ji ɗaya daga cikin 'yan majalisun dokokin ƙasar Amurka yana kalaman shigo-shigo ba zurfi ga tawagar manyan jami'an gwamnatin Najeriya, yana mai ƙara da cewa gwamnatin Najeriya kada ta ji wani ta damu, idan dai ta haɗa hannu da gwamnatin ƙasar Amurka za su murƙushe matsalolin tsaro cikin sauƙi. A gefe guda kuwa ita tuni gwamnatin tare Najeriya ta kaddamar da wani tsarin ɗaukar bayanai na manoma, wanda kuma shiri ne na haɗin gwiwa domin musayar ilimi da nufin samar da tsarin noma irin na zamani na bai ɗaya.
Salida ake ci gaba da shakaki kwamfurcin Trump na Amurka, tuni ta jam'iyyar APC take nunar da cewa tana shirin halartar zaman muhawara a majalisar dokokin Amurka domin tattauna zargi na cewa ana danna-danna wa al'ummar Kiristoci a Najeriya.
Sa'o'i kaɗan da aka ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya balle na bayyana wa duniya cewa 'yan Najeriya sun gaji da gafara sa ba su ga kaho ba game da gwamnatocin jam'iyyar APC da PDP. Saboda haka ne aka ji yana mai kara cewa akwai hasashen cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta yi matuƙar ba da mamaki a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi, saboda jam'iyyar haɗakan tana ta ƙara samun karɓuwa ga 'yan ƙasa. Yayin da ita kuwa ƙungiyar kwadagon tare Najeriya ta NLC aka ji tana wani kakkausan furuci ga manyan ƙasashen duniya da ta ce dai suna amfani da bashi wajen dankwafe ƙasashen Afirka da nan na ga masu bashin da ba za su iya biya ba, duk da cewa ƙasashen Afirka suna da matuƙar ƙarfi na tattalin arziki.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Alabis da 4746 tintin. Maganar kai kawo na zargi da ake ta yama ɗiɗin sha kudu maso gabashin ƙasar nan na shirin zaman gida dirshan da ke kare kai na da tsaro tare ƙasar ne dai tabbata tana tabbatar cewa ƙarya ce fatsa gwaranta. Babu wani lokaci da ta tura wasu saƙonni irin saƙonni da aka hange suna kare kaina a sashen sadarwar zamani na fafutukan tabbatar da zaman gida dirshan fa ba ta da alaka da shi, kuma al'umma su sha kuruminsu. Za a ci gaba da fafutuka na kare rayuwa da dukiyoyin al'umma a dakakar su ji sau daga dukkan wani soki burutsin da ake yama ɗiɗin shi na cewa akwai zaman gida ba fa ka abin yake ba. Tunda dai can a gefe guda zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya Alhamis ɗin nan yake mika kokon bara wa majalisar dattijan Najeriya cewa ta yi wa talla ta duba nan na fanshan 'yan sandan da suke neman a zame su daga cikin gamayyar fansho kuma dai taimakekeniyar da ake yi da suka ci faƙudin ne su ake kuma ba su muradin shi. Daidai majalisar wakilan Najeriya ta tabbatar da majalisar dattijan cewa ita fa ta yi nata, ta gama dukkanin abin da ya kamata kan kudirin garan bawulwa fanshan 'yan sanda. Yanzu dai wannan doka yana nan majalisar dattijai ne. Ita ma majalisar dattijan rashi aka yi mata da ɗan majalisar ta sukutun da guda, amma dai tana dawowa zamanta a mako mai zuwa za ta yi dukkan maiwa na tabbatar da garcewa ta aminta da shi a miƙa wa fada shugaban ƙasa. Amma dai hango majalisar dattijan Najeriya tana ɗaga kara musamman dai game da matsaloli da ke ci gaba da kai kawo.
A fannin zaman lafiya da madai tsaron ƙasa da aka ji 'yan majalisa na ɗaga karancewa ya dai kamata taron koli na harkokin tsaro da ke gudana a Enugu fa ya kamata a tattauna dukkanin matsaloli da suka shafi tsaron da madai yunkurin samar da hanyoyin da zai tabbatar da tsaro a wannan ƙasa. A cewar majalisar da dai taron dama ce ga dukkanin masu ruwa da tsaki su kawo gudunmawan sun da ƙashen kashe dai za a samar da matsayin da al'umma za su samu walwala na hali da yanayi da ake ciki. Shi kuwa Baba Gana Umara Zulum na bare barin Barna ne da aka geshi yana ƙarin haske wasan sojin ƙasan ƙasan nan da suka yi gani cewa dole dole su tabbatar da cewa dukkanin fame aukuwa da za ta iya aukuwa kan matsalolin tsaro a bare barin Barna fasin riga sun kan shi. A cewa shi dai maganan matsalolin tsaro da ke faruwa a bare barin Barna yanzu ya zamo tarihi. Laftanar Janar Sha'aibu Waiti a cewa shi dai 'yan tsirarin hararen da aka samu a 'yan kwanakin nan abin damuwa ne, amma dai lamurra suna ci gaba da sawa-sawa a bare barin baran da ya zaka an riga ɗauki matsaya. Da idan aka yi la'akari da yadda bare barin barnan ta kasance a lokacin baya fa za a ga cewa yanzu dai ana zama ne lami la'au. Al'umma kuma suna ci gaba da gudanar da lamurransu na rayuwa ba tare da taskaro ba. Su kuwa a gefe guda likitoci da ke ci gaba da tambutsai ne dai suka bula suna tabbatar da cewa bukatun mu fa ba a biya mana su ba. Babu kuma wani ci gaba da aka samu daga hali da yanayi da muke ciki a daka dole dole. Za fa mu ƙara yanke hukunci ne na kudindinawa cikin yajin aiki na sai ba fataka ne. A cewar ƙungiyar dai abin takaici ne sanarwa da ma'aikatar lafiya ta tura shi a 19 ga watan Nuwamba da ke nuna da cewa duk zama da muka yi da matsayin da muka ɗauka fa babu kwara ɗaya da ake da shirin aiwatar da shi. A daka waɗannan bukatu namu guda 19 an yi fatali da su, za ko mu yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da ganin cewa mun daƙile aiki domin gwamnatin tarayya ta yi dukkanin mai yiwuwa na aminta da dukkanin abubuwan da muka shata da su ne muradunmu, su ne bukatunmu da bai kamata ce gwamnatin tarayyan ta yi wasarere da su ba. Sai dai can a gefe guda ita wata ƙungiya arewacin Najeriya ce dai ta bula tana nuna zarginta na cewa akwai fadan na da na. Coalition of Northern Group zai tabula tana tabbatar da cewa ne zaman majalisar zata ministocin shugaba Tinubu da ya gudana 6 ga watan Nuwamba ya fitar da jadawalin kwangilolin da dole dole mu daga kara akan shi cewa ba fa mu lamunta ba. Kamar Jamilu Ali Charanci ne dai tabbatar da hakan. Da ce shi dai aiki ne aka aminta da shi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da miliyan 470,000, wanda a wannan aiki muke ganin cewa an yi danna danna wa arewacin Najeriya da dole dole mu ɗaga kara cewa tun wuri ya kamata a yi dukkanin mai yiwuwa na canza wannan tsari domin dai ba fa za mu lamunci dukkan wani kuri na danna danna wa arewacin Najeriya haka siddan ba.
To sai dai kuma a gefe guda ita tana aka ji ƙungiyar kwadagon tare Najeriya ta NLC ta balla tana jefa wani kakkausan furuci ga manyan ƙasashen duniya da ta ce gaskiyar magana dai suna matuƙar durƙusar da tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta hanyar nan na ga musu bashin da ba za su iya biya ba, wanda kuma ƙungiyar kwadagon tare Najeriya ta NLC ta ce duk da cewa ƙasashen Afirka suna da ƙarfin tattalin arziki, amma kuma tattalin arzikin ƙasashen nasu yana tafiya ne ga ƙasashen duniya da su ne suke ta amfana da shi ta hanyar bashin da suke mulmulawa ƙasashen Afirkan, wanda kuma ƙungiyar kwadagon tare Najeriya ta ce gaskiyar magana akwai buƙatar ƙasashen Afirka su yi duba na tsanaki wajen ganin cewa sun lalubo hanyoyin da za su dogara da kawunansu.
Da Najeriya da yango ƙungiyar kwadago ta tarayyar Najeriyawa tana ɗaga kara cewa dole dole ta soki lamirin manyan ƙasashen duniya na yadda suke ci gaba da kudindine neniyan naɗe nahiyar Afirka da danna-danna na bashi. Tsatsagwaron bashin nan fa yana damun nahiyar Afirka, a daka dole dole su ɗaga kara ce yayi. Yo bashi nan fa ba dole aka ce ƙasashen ku su ciwo ba, da warkar ku da kokon bara ku kuke ciwo wanga bashi daga ƙasashen jan kunnen nan. A daka ba a ce musu sun yi abin da bai kamata ba dan ka nemi bashi na baka. Amma ko ba mene da ɗan Najeriya ce idan da inda ya kamata ku ɗaga kara cewa ba ku lamunci ciwo bashin nan ba, to bai wuce su shugabannin ku ko jagorori ku daga kara cewa ba ku san bashin nana. Amma idan kun ba da dama sun ciwo bashi, su kwaje kunnan sun ɗauka sun ba da bashi, sun zuba ka'idoji, sun zuba ruwa son ransu me an nasu, an sai da ce musu ma mu gode ji ɗan Najeriya.
Sun yi abin da ya kamata domin su kawo ɗauki da ɗauni ne daɗa.
Duk can kuwa a ci gaba da sauraron shari'a da ake yi tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da kuma tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna Muhammad Bashir Sa'idu, inda aka ji lauyan gwamnatin Barista Bashir Ibrahim yana ci gaba da ƙarin haske akan tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon kwamishinan kuɗin na jihar Kaduna.
Tuhuma ta biyu menene ta kunsa?
Ita tuhuma ta biyu tuhuma akan zargin cewa bai bi ainihin ka'idoji da doka ta tanada ba. Akwai doka ta Public Procurement Law wanda an shimfiɗa duk ka'idojin da duk in za ka yi sai da wani abun gwamnati dole ka bi wannan ka'idojin don duk guje ma wani sa rai ko wani wata matsalar. So ana zargin cewa bai bi wannan ka'idojin ba.
Kuma rashin yin hakan menene hukuncin shi a dokance?
Eh, a dokance abin da doka ta tanada shi ma gidan gyaran hali ne na shekara 5 ya tuhuma ta tabbata.
Tuhuma ta uku kuma fa me shi kuma ya kunsa?
Eh, tuhuma ta uku, in dai har za ka yi irin wannan sai da kayan gwamnati, kuɗi ne, gidaje ne, wani abu, dole in ka sanar da al'umma to ba kawai sanar da su ne sun ji ba, dole ka karɓi tayin su, dole ka yi da su, ka ba su wannan dama su shigo ciki cewa eh, mu ma muna da ra'ayi za mu saya, kowa ya kawo tayin sa. A ƙarshe sai ka ga mai doka ta baka dama sai a saida mu wanda doka ta ce a cikin su waɗanda suka kawo offers ɗin za su tayin su.
Shi kuma rashin yin hakan menene hukuncin sa?
Eh, shi ma shekara 5 doka ta tanada in dai har tuhuma ta tabbata. Tuhuma ta huɗu ta ƙunshi a cewa ana zargin shi Bashir Sa'idu da rashin ajiye record a gwamnatance. Duk abin da ka yi ana buƙatar ka ajiye takardu na cewa ka yi wannan abun, wanda kuma takardun nan ma tun da procurement process ne ya danganci sai da wasu abubuwan gwamnati, to dole ka tura takardun ita can hukuma mai zaman kanta ta mai kula da irin wannan cinikayyar. Ita ma hukuma ce ta gwamnati, to amma duk abin da aka yi a gwamnatance ita ma don tabbatar da adalci ita ma za a tura mata ta ajiye record a nan office, kai ma ka ajiye record. To ana tuhumar shi da rashin cewa bai tura ma waccan hukuma wannan record ɗin ba, wanda dama ɗaya da cikin tuhume-tuhumen shine ma tun farko bai ma nemi izinin ta ba, bayan ya kammala kuma bai tura mata rahoto cewa na gama abin nan. To ana zargin sa da cewa ya yi abin amma babu a record da ya ainihin ajiye yadda doka ta tanada. Wannan zargi tuhuma da ake masa in ta tabbata a hukuncin shekara 5 ne. Tuhuma ta biyar tana ƙunshe da zargin cewa wannan dala miliyan 40 ya saida ta ƙasa da farashin da ya kamata, tunda abu ne aka ce dan a ci riba. Akwai abin da ake ce ma official exchange rate, akwai parallel market rate, wanda ita gwamnati tunda riba za a ci to dole ka saida a parallel market rate. To ana zargin cewa bai saida har ya kai wannan farashin da ainihin doka ta tanada ba, tunda in dai abu ne na al'umma to dole ka samo musu ainihin ribar da ya kamata. Duk da dai kuɗi ne na gwamnati yadda ake ganin sa, amma kuɗi ne na al'umma. To in dai har za ka sayar da alfanun al'umma to dole ka sayar yadda ainihin za a ci riba, tunda duk ɗan kasuwa ba zai so faɗuwa ba, amma wannan kuɗin al'umma ne. So kai da aka sa a wakilci a wurin da bisa amana, kaga duk abin da za ka yi sai to doka ta tana cewa to in dai har za ka sai da abun kayan gwamnati to ka nemi ainihin farashin da wanda shine mafi a'ala, wanda kuma a wannan harkar dala parallel market rate shine abin da ainihin ya kamata a ce an sayar, ko kuma fiye da haka ma, tunda dala ce wannan inflow da ta shigo daga ƙasar waje. To wannan tuhuma dai abu ta sake in zargi ya tabbata a ƙarshe kotu ta gamsu cewa ya iya gabatar da dalilai, ita ma hukuncin shekara 5 ce wannan take ɗauke. A ƙarshe in dai har zargi ya tabbata to ana tuhumar cewa ya saida ƙasa da wajen biliyan 2 da miliyan 900, kaga miliyan 2,000 da miliyan 900 kenan da ɗan wani abu. Shine zargin da ake cewa ya jawo ma mutanen Kaduna asara ƙarƙashin wannan zargi ne.
Ɗaya daga cikin lauyoyin da suke jagorantar shari'ar da ake yi tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da kuma tsohon kwamishinan kuɗi da ƙananan hukumomi na jihar Kaduna Honorable Muhammad Bashir Sa'idu, inda aka ji yana mai ci gaba da ƙarin haske akan irin yadda shari'ar take tafiya a halin yanzu, inda barista Bashir Ibrahim dan ya ce nan gaba kaɗan ne za a fara barbaje hujjoji a gaban kuliyar domin ƙure ramin ƙarya.
Tusa dai daga can gaban kuliya manta sabon da ke sauraren shari'ar Nnamdi Kanu rauta na kenan da cewa dai ranar wanka baban cibi domin kuwa an hankin Nnamdi Kanun gaban kuliya yana dirin-dirin da dirin bagiya. Da ma dai soki burutsun soko kalamai da tabbatar da cewa dai kotun bata ba shi daman ya gabatar da bayanin shi na ƙarshe ba, kuma tana neman yanke mar hukunci. Wanda wannan ya saba wa kundin tsarin mulki wannan ƙasa, ya saba wa dokoki da daman gaske. Nnamdi Kanu dai da ya ce shi zai kare kan shi gaban kuliya, da farko mashari'a James Omotosho ya faɗi bar cewa ka kawo bukatu da ya kamata ka karanto waɗannan bukatu in ji su a wannan rana ta yanke hukunci.
Da Nnamdi Kanu ya ce dai na kawo bukatu ne guda uku. A bani dama an rubuta bayani na ƙarshe, sannan a ba da beli na, sai kuma buƙata na cewa ni babu abin da ce gaban kuliya. Da ƙarshen ƙarshe da aka ji Nnamdi Kanun ya zarme da sako kalamai na nuna da alƙalin cewa baka fasan shari'a ba. Irin harkowa da Nnamdi Kanu yake gaban kuliya ne sanya mai shari'a James Omotosho ya ce a fita da shi gaban kuliyar. Za a yanke hukunci ko da kuwa baya nan. Haka dai kotun ta tafi har zuwa ƙarfe 5 saura minti 10 na yammaci Alhamis ɗin nan, da daga bisani dai kotun ta yanke hukuncin da ke tabbatar da cewa ta samu Nnamdi Kanu da zargi na ta'addanci da sauran dukkanin zarge-zarge guda bakwai da aka yi mar.
To sai kuma ita tana aka ji babbar kotun tare Najeriya da ke birnin Abuja ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Mazi Nnamdi Kanu, inda aka ji mai shari'a James Omotosho na babban kotun tare ya yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga Nnamdi Kanu. Yana mai ƙara da cewa an yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ɗin ne ga Nnamdi Kanu biyo bayan samun sa da tunzura jama'arsa da gudanar da ayyukan ta'addanci, inda kotun ta ce dai yanzu dai Nnamdi Kanu zai ƙare rayuwarsa ne a gidan kirikiri. Sai dai kuma shi ɗaya daga cikin lauyoyin Nnamdi Kanu jim kaɗan bayan yanke wani hukunci an ji yana mai tabbatar da duniya cewa dole ne sai sun ɗaukaka ƙara akan hukuncin da aka yankewa shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafran Nnamdi Kanu, da ya ce kuma hukuncin da kotun ta yanke ba zai hana su su ɗaukaka ƙara ba. Da yake jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan babbar kotun tarayyar ta yanke hukuncin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a James Omotoshin da lauyan nasa Aloy Ejimakor, ya ce gaskiyar magana dai kotun ba ta yi adalci ba, yanzu kawai zai za su nufi babbar kotu ne. Wannan ma aka je na mai ƙara cewa babu yadda za a iya yanke mutum hukuncin rai da rai saboda kawai an yi kalamai a kansa ba tare da hujjoji masu ƙwari ba. Saboda haka ne yake mai ganin cewa kotun kolin tare Najeriya ita kaɗai ce kotu ɗaya tilo da ta rage yanzu haka, saboda haka can za su nufa. To sai kuma a daidai lokacin da aka ji ɗaya daga cikin 'yan majalisun dokokin ƙasar Amurka yana jefo kalaman shigo-shigo ba zurfi ga togar jami'an gwamnatin tare Najeriya da ta je ganawa da su a birnin Washington DC na ƙasar Amurka, inda aka ji ɗan majalisar yana janyo hankalin jami'an tawagar gwamnatin tare Najeriya da cewa kada dai gwamnatin tare Najeriya ta ji ta damu, domin ƙasar Amurkan idan dai har gwamnatin ƙasar Najeriya suka amince suka haɗa hannu da ƙasar Amurka, to za a murƙushe ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya cikin sauƙi, inda yake mai kara da cewa wannan kuma na ɗaya daga cikin dalilai da ya sanya shi shugaban ƙasar Amurkan ya damu game da matsalolin tsaron da ake fuskanta a Najeriya, inda yake mai kara da cewa kuma shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump baya fara tunkarar wani lamari sai ya tabbatar da gaskiyar al'amari. Saboda haka ne yake ƙara lallamin tabbatar da jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya da suka je ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu da ya jagoranci tawagar zuwa birnin Washington DC din domin tattaunawa akan matsalar ikirarin da shi shugaban ƙasar Amurkan Donald Trump ya yi akan Najeriya cewa zai saka mata idanu da kuma barazanar cewa za su iya kawo hari a ƙasa Najeriya domin murƙushe ta'addanci, saboda labarin nan na ƙanzon kurege da aka je aka yada a ƙasar Amurkan cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Sai kuma lokacin da ake wannan tattaunawa shi an ji dan majalisa Riley M. Moore yana mai tabbatar da tawagar jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya cewa gwamnatin ƙasar Amurkan dai tana da buƙatar cewa ta haɗa hannu da gwamnatin tarayyar Najeriya domin ganin cewa an murƙushe 'yan ta'adda, wanda har ma aka je yana mai ƙara kare shugaban ƙasar Amurkan Donald Trump da cewa ko kaɗan baya barazana ga wata ƙasa idan dai har bai tabbatar da al'amari ba. Saboda haka ne yake mai ƙara da tabbatar da cewa ina kira ga 'yan Najeriya da su yi aiki tare da mu wajen ganin cewa mun haɗa gwiwa da ƙarfi da ƙarfe wajen murƙushe ta'addanci a Najeriya. Sai dai kuma 'yan Najeriya da dama na ganin cewa waɗannan kalamai na ɗan majalisar dokokin ƙasar Amurkan kamar da wasu kalamai ne na shigo-shigo ba zurfi, domin dai ƙasar Amurkan akwai abin da take buƙata da ta ƙwallafa rai a ƙasa Najeriya, da mafasa harkokin lamura a duniya suke ganin cewa akwai buƙatar Najeriya ta yi taka tsantsan da irin waɗannan kalamai na ƙasar Amurka, domin kuwa ƙasar Amurkan akwai abin da take ƙoƙarin samu a Najeriya ne ya sanya ta fake da guzuma take nema ta harbi karsana. A gefe guda kuwa ita tana ka ji ƙungiyar ƙwadagon tarayyar Najeriya ta NLC tana jefo wani kakkausan kalami ga ƙasashen duniyan da ta ce gaskiyar magana suna amfani da bashin da ƙasashen Afirka suke cewa a ƙasashen su wajen murƙushe dukkanin wani yankuri na tattalin arzikin ƙasashen Afirka, wanda ƙungiyar ƙwadagon tarayyar Najeriya ta NLC ta ce gaskiya akwai buƙatar ƙasashen Afirka su gane cewa dole ne su lalubo hanyar da za su dogara da kawunansu domin tabbatar da adalci da daidaito a dukkanin nahiyoyin.
da ake da su a duniya, domin da kuwa manyan nahiyoyi na duniya suna amfani da raunin ƙasashen Afirka da suke karɓar bashi a ƙasashensu wajen ganin cewa sun ci kwikwiye ƙasashen Afirkan ta hanyar nan na ga musu bashin da ba za su iya biya ba. Wannan kuwa kalami na ƙungiyar kwadagon na zuwa ne a daidai lokacin bikin ranar masana'antu ta Afirka na shekarar 2025, inda aka ji ƙungiyar kwadagon cikin wata sanarwa da ta fitar da mukaddashin sakatare janar Benson Opa ya bulle yana tabbatar da duniya cewa kalubalen tattalin arzikin ƙasashen Afirka na ci gaba da kasancewa ne ta hanyar basussukan da suke karɓa daga gurin ƙasashen duniya, wanda ya ce kuma duk da irin albarkatun ƙasa da ƙasashen Afirkan suke da shi, amma yakan tashi ne a tutar babu komai saboda irin yadda suke karɓar basussuka, wanda ya ce kuma ci gaba da dogaro akan karɓo basussuka da ƙasashen ƙetare zai ci gaba da haifar da matsaloli a tattalin arzikin ƙasashen Afirka, tare da mayar da ƙasashen Afirka a matsayin koma baya, duk da cewa suna da matuƙar tattalin arziki mai ƙarfi.
To sai dai can a gefe guda, ɗan majalisa daga Amurka ne dai ya duro Najeriya da ya yi gani da mai baiwa shugaban ƙasa shawara karkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, da ake ganin gana da ya barasar ba da maganar tattauna akan matsaloli da Najeriya take ciki da ƙasar Amurka, musamman da ya zargi na cewa ana yin danna-danna wa al'ummar Kiristoci a Najeriya, da tuni dai jagorori a Najeriya suke nuna da cewa dai waɗannan bayanai an ba da su ne a hukunce. Amma dai tuni jam'iyyar APC a Amurka take tabbatar da cewa za ta yi dukkanin mai yiwuwa wurin shiga zaman jin ra'ayoyin al'ummar da majalisar dokokin Amurka za ta gudana akan zargin kisan gillan da ake wa Kiristoci a Najeriya. A cewar jam'iyyar APC dai tana da abin da za ta ce a zaman kwamitin na Chris Smith, za kuma ta je da kudindineniyan bayanan tan da za ta gabatar da zai tabbatar da cewa ba abin da gwamnatin Amurka take ɗauka ake gudanar da shi ba a Najeriya. Farfesa Tai Balofin da ke shugabancin 'yan jam'iyyar APC a Amurka ya ce mun shirya tsabza ko mu tabbatar da ganin cewa mun yi bayanai da suka kamata domin faitar da wannan kwamiti hali da yanayi da ake ciki a Najeriya.
Daga can kuwa, sa'o'i kaɗan da aka je shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya bulle na baje bayanin tabbatar da 'yan Najeriya cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba game da shugabancin jam'iyyar APC da PDP. Da Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya ce saboda haka ne 'yan Najeriya suke ta tururuwar amincewa da jam'iyyar haɗaka ta ADC, wanda ya ce kuma akwai haske da suke ganin cewa jam'iyyar haɗakan ta ADC za ta yi matuƙar ba da mamaki idan dai an zo zaɓen shekarar 2027 da ke tafi, saboda yadda 'yan Najeriya suke ba da amanna gare ta, tare da ganin cewa ita kaɗai ce kawai za ta iya fitar da su daga ƙangi da suke ciki na rashin shugabanci na gari na jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Yana mai ƙara tabbatar da duniya waɗannan kalamai ne lokacin bikin buɗe wani ofishi na jam'iyyar haɗakan ta ADC a birnin Jos, inda yake mai ƙara tabbatar da cewa yanzu dai jam'iyyar haɗakan ta ADC tana ta ƙara samun haske ta hanyar karɓuwa daga hannun jama'an Najeriya. Wanda har ma aka ji yana mai ƙara cewa wannan yanayin da 'yan Najeriya suke ciki kuma shine yake ƙara tunzura zukatansu suka fara neman mafitar ganin cewa su nemo madadin jam'iyyar APC da PDP. Da Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya ce kuma jam'iyyar haɗaka ta ADC ta fito a matsayin dandamalin da 'yan Najeriya za su ɗare a kanta domin ganin cewa ta kawar da dukkanin wani rashin adalci na siyasa da ke jam'iyyar APC da kuma PDP a wannan ƙasa. Wannan ne kuma ya sanya Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ke ganin cewa zaɓen shekarar 2027 da za a yi na gama gari shine zai tabbatar da cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta ba da mamaki, domin da 'yan Najeriya za su ba ta amanna. Daga nan ne kuma sai ya ci gaba da jaddada cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta ci gaba da tallata ƙarfinta ne ta hanyar tsarin da ta ɗauko na cewa za ta yi kaso 40% ne na rabon mukamai a dukkanin shugabanci ga matasa da kuma kashi 35% ga mata su ma. Da Malam Nasiru Ahmad Irfan ya ce jam'iyyar haɗakan ta ADC za ta tabbatar da cewa ta yi wakilci na gaskiya game da shugabanci na ƙasa da kuma sauran mukamai a wannan ƙasa. A ƙarshe ne kuma aka je yana nuna damuwarsa akan taɓarɓarewar tsaron da ake da shi a jihar Plateau, da ya ce akwai buƙatar dai a dawo da zaman lafiya jihar ta Plateau. Sai dai kuma an ji yana albashirin tabbatar da al'ummar jihar Plateau da 'yan Najeriya cewa da zaran jam'iyyar haɗaka ta ADC ta karɓe mulki a Najeriya, za ta nuna ƙwarewa da kuma sanin tsari na tabbatar da ta dawo da tsaro a dukkanin sassa daban-daban na tarayyar Najeriya ba tare da nuna bambancin jam'iyya, siyasa da addini ba. Wataƙila kuma rashin nuna bambancin ne ya sanya aka ji ta gwamnatin tarayyar Najeriya ta kaddamar da wani sabon tsari na karɓar bayanan manoma ta hanyar wani shiri na haɗin gwiwa da zai tabbatar da musayar bayanai na Ilimi da kuma nufin samar da tsarin noma irin na zamani bai ɗaya a wannan ƙasa. Ministan noma da tsaron abinci Abubakar Kyari ne aka je na sanar da hakan a wurin wani taron bita da ya gudana a birnin Abuja. Yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da wannan shiri ne da nufin samar da daidaito da fifiko na ganin cewa an tsara aiwatar da karɓar bayanai na manoma domin ganin cewa an samu ilimi ta hanyar musayar bayanan, wanda kuma ya ce wannan zai taimakawa da ma'aikatar noma da tsaron abinci ta tarayyar da kuma manoma samun abin da ake da buƙata akan inganta harkar noma na tsarin duniya baki ɗaya.
Sai dai koma menene tsakanin mu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ya fara ne da cewa daga Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai. Gwamna Malam Uba Sani, mun ji ka fitar da bajet cewa yankunan karkara su ne za su fi samun kaso mai tsoka domin tabbatar musu da hanyoyi. To Allah ya baka ikon cika wannan alkawari. Sakon na gaba kuwa cewa yi an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, ina jin daɗin shirye-shiryen. Sakon Isa Kantin Kwari Rigacikun Kaduna. Me nan sako ko ya ce an ce ka ce wai shin mu shugaban karamar hukumar Giwa ya manta da hanyar garinmu ne ta Bomawa? Sako daga Yusuf na Daba Bomawa. Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce shugabanni wai shin kun manta akwai Allah ne? Ba tsaro ba aiki. Muna nan muna dakon ku a shekarar 2027 da ke tafi. Sako mana gaba ko ya ce salama an ce ka ce ku miƙa mana kira na ga shugabannin Arewa. Ya kamata su roƙi yafiyar mutanen Arewa saboda irin yadda arewacin Najeriya suka tsinci kansu. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga. Kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki miki aka mada fiko ne ya kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin nasu ya kama da fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Alhamis nan kwanaki sun dawo 581 kacakal. A yi ban kwana da kujeri idan madaida za a buga gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kamar fiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗa da akan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya da ma da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba sai kada komiyar 'yan kwainu aiki su a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa bidan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.